Bankin CBN sun yi wata sanarwa tun a Disamba na waccan shekarar ta 2023 cewa kowa sai ya sake turo da ID nashi, ID na BVN ko kuma na NIN. Saɓanin haka kuma za a kulle account ɗinka. Hakan kuwa shine ya faru. Yanzu idan da zaka duba account ɗinka na OPay, zaka ga suna ta turo maka da gargaɗi akan cewa idan baka yi turo da ID naka ba, za a kulle maka account ɗinka. Idan kuma baka amfani da account ɗin gaba ɗaya, zaka ga already sun riga da sun kulle account ɗin naka, sun rubuta "This account is restricted from any transaction." To a nan idan account ɗinka na OPay suna turo maka da gargaɗin cewa idan baka yi verifying ba za su kulle maka shi, to sai kai maza ka je ka saka NIN ɗinka ko kuma BVN. Kana sakawa shikenan, zaka ga account ɗinka sun yi maka verifying, sun saka maka account ɗinka. Nan take zaka ga sun baka voucher na katin waya, wasu 100, wasu 200, haka suke bayarwa. So kai sai kai sauri ka duba ka ga na nawa suka baka. Shikenan, sai ka saka katin ka ka yi amfani da shi. Amma kar ka manta ka yi updating ɗin application ɗinka na OPay kafin ka yi duk wannan. Banda wannan, zaka ga sun baka wani damar yin wani daily task. Daily task ɗin da zaka ga kullum idan ka je ka danna, za su baka cashback na ₦3. So za su baka cashback na ₦3 a kullum idan kana yi kullum kullum. Gashi nan, a rana ta biyar zaka ga sun baka ₦100, cashback na ₦100. So haka haka za ka yi ta yi duk sati. So gashi nan, haka za ka yi ta yi kullum, kana samun katin waya kyauta a cikin application ɗin OPay. Wow, idan haka ne ainihin shi kenan mun kulla alaƙa da wannan application na OPay ko na dinga samun katin waya kyauta. Sannan kuma ga transaction sharp sharp, komai dai. Wow, gaskiya OPay yayi. Kai, kar fa wani ya ce saboda suna ba da katin waya ne shi ne nake taya su. A'a, ba haka bane, kawai dai OPay sun yi kawai shi ne. Ku ci gaba da kasancewa da ni a cikin wannan channel ta Artist Technology domin samun sababbin update da suke fitowa na yau da kullum. Sannan ina ɗora wasu daga cikin videos ɗina na technology a sauran shafuka na da ke Facebook da kuma TikTok. So ku kasance da ni domin samun sababbin update da suke fitowa. Sai mu haɗu da ku a bidiyo na gaba.